Jamhuriyar Nijar ɗin, matakin da ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ko kuma CEDEAO ta ɗauka na yiwuwar ƙaddamar da tsarin amfani da takardar izinin shiga ƙasashe wato biza tsakaninta da ƙasashen IOS, matuƙar ba su janye ƙudurinsu na ficewa daga cikinta ba, na ci gaba da haddasa cece kuce a ƙasar. Akan haka ne wakilinmu Salisu Kaka da ke birnin Maraɗi da ke kan iyaka da tarayyar Najeriya ya ji ta bakin jama'a, wato inda wato musamman ma jama'a ke kai komo kowace safiya a wato domin gudanar da kasuwanci a tsakanin jihar da wato iyakokin Najeriya, musamman Jibiya da Katsina da sauransu. Ya aiko mana da wannan rahoto inda ya jiyo ra'ayin waɗansu daga cikinsu.
Ita dai wannan takaddama da ta kici ta kicin yawa da ta shiga tsakanin rukunin ƙasashen ƙungiyar IOS, wato Mali, Burkina Faso da Niger, da kuma ƙasashen ECOWAS yawo, sakamakon matakin ficewar ƙasashen uku daga cikin ƙungiyar yawo, na ci gaba da haddasa barazana iri-iri tsakanin ɓangarorin biyu, barazana irin ta mai abu ya rantse mara abu ya rantse. Barazana dai ta baya-bayan nan da ƙungiyar yawo ta yi ita ce ta yiwuwar ɗaukar matakin shata shinge tsakanin ƙasashen ƙungiyoyin biyu, muddin ƙasashen uku ba su ci tuwon washi ba daga matakin da suka ɗauka na ficewa daga cikin ECOWAS sai dai yawo, abinda masu nazari ke ganin abin da wuya. Dokta Nuhu Salihu Jangwarzo, malamin jami'a kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, na ganin barazana ce.
Amma dai yana da kyau a san cewa ba cewa suka yi za su sa visa ba. Hasashe ne suke cewa idan ta tabbata sun hita, to abubuwa ne wanda suke wakana, kamar a sa visa tsakanin ƙasa da ƙasa, a janye duka wasu ayyuka waɗanda sai da yawo ko kuma wani banki da wanda yake ƙarƙashin sai da yawo yake aiwatarwa a cikin wannan ƙasashe. Kamar hasashe ne in sun kawo take nan abubuwa ne wanda suke faruwa. Ko da a ce ma 'yan IS kin sun huta, tabbas tabbas sun ta sai da yawo, kuma sai da yawo ta sa visa ga ƙasashen, ba lalle ba ne abun ya yi tasiri.
To tasiri dai ko rashin tasiri na wannan barazana, a cewar Lawali Bube, kakakin ƙungiyar farar fula ta Rota Reshen jihar Maradi, ECOWAS ta yi amai ne kuma ta lashe.
Sun yi amai sun lashe, tunda sun dawo baya sun kwatanta cewa kamar wannan tsari na visa ba za su jaddada shi ba. Ala kulli hal, in sun kasa shi, akwai wani tsari wanda ya ce cikin tsari ne na zamantakewa na rayuwa duka na Majalisar Ɗinkin Duniya, abin da mutum ya muka kana iya mushi shi. Kenan in sun ce sai da visa a shigo ƙasashen su, su ma wa'anga ƙasashen sai su ce sai da visa ku shigo ƙasashen mu.
To ko yaya sauran al'umma mazauna birnin Maradi suke kallon wannan barazana ta ƙungiyar sai dai yawo? DW ta jiyo ta bakin wasu masu shige da fice tsakanin ƙasashen ECOWAS sai dai yawo.
Bangaren hagu ne da ɓangaren dama, kowa ya ce ga yadda yake so. In haka ta tabbata, tabbas abin zai taɓa al'umma. Nijar da Najeriya kowa ya sani ƙasa ɗaya ce, al'umma ɗaya ce. Magabata su haɗa kai su san yadda za a yi kar wani abu na rusa al'umma ya biyo baya.
A hukumance ana yi shi, amma a tsakanin talakawan nan a aikace a yana da wuya. Ba na manke cikin Europe ma ai Ingila lokacin da yake zai hita irin wannan barazana suka, amma yanzu ai ya hita, har yanzu suna aiki tare. Wannan bai hana shi wannan su da suka hita da ECOWAS bai hana suna aiki.
Hausawa dai na cewa wai iya ruwa fidda kai. Salisu Kaka, DW Hausa, daga birnin Maradi a jamhuriyar Nijar.
Yanzu kuma sai fagen wasanni.